Ta ina za mu rufe? So ɗan uwa, akwai inda za ka je ka rufe su. Misali yanzu idan kai haka, in ka goge wannan abu, sai ka ga ta sake dawowa. In ka goge shi, sai ta sake dawowa. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. So ɗan uwa, a wannan bidiyon mun kawo muku wata sabuwar hanyar da za ka je ka rufe ta cikin wayarka, wayarka ta ɗan rage shan data, sannan kuma ta daina yawan yin seizing. A duk lokacin da ka kunna datar ka, za ka ga waya ka danna nan wajen, sai ka ga sai ta ɗan ka ɗan jira shi tukunna za ta shiga. Sannan idan za ka yi wani downloading, za ka ga kafin ta yi wannan downloading ɗin nan za ta ɗan ja lokaci sosai. So ɗan uwa, wannan abun ne yake kawowa? So kamar yadda kuke gani, idan ka ɗan ja kan fuskar wayarka kamar haka, idan ka ɗan ja, ka ga wasu abubuwa da yawa sun shiga kan wayarka. Kaga wayannan abubuwan su ne abubuwan da suke sha ma data. Yau ka siya data, sai ka ga ba abin da kai kuma gaba ɗaya datar ka babu, ta ƙare. So wayannan abubuwan su ne suke sha ma data, kuma wayannan abubuwan su ne suke sa wayarka take seizing. So me abin yi? So abin yi shine zaka je ka rufe wayannan abubuwan daga yau su daina shiga cikin wayarka. So ta nan ne tukunnan zaka samu abin da kake so. So ta ina ake rufewa? Mu je mu kalli bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, ɗan uwa, kar ka manta, idan baka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum yan uwa. Kamar yadda muka yi bayani cewa akwai inda zaka je ka rufe waɗannan abubuwan su daina shiga cikin wayarka, tabbas akwai. Za mu je mu nuna muku yanzu insha Allah. A gaskiya waɗannan abubuwan suna da matsala sosai da sosai. Mutane da yawa suna magana cewa waɗannan abubuwan ta ina za mu rufe, ta ina za mu rufe? So ɗan uwa, akwai inda zaka je ka rufe su. Misali yanzu idan kai haka, in ka goge wannan abu, sai ka ga ta sake dawowa. In ka goge shi, sai ta sake dawowa. Kamar yadda kuke gani, waɗannan abubuwan gaskiya suna da matsala, su ne abubuwan da suke sha ma data a ko da yaushe. To mu je mu shiga wannan wajen da ake rufe wannan abin. So yan uwa, za ka zo da farko, za ka zo ka shiga cikin Google Chrome ɗinka kamar haka. Za ka je ka nemo Google Chrome kamar haka. Yawwa, gashi nan. Za ka shiga cikin Google Chrome ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Google Chrome ɗinka, za ka zo ka danna kan wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku, za ka shiga nan wajen. Idan ka shiga nan wajen, za ka zo ka nemi setting, ga ta nan a ƙasa. Za ka zo ka shiga kan setting ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin setting ɗinka, za ka zo ka nemi notification a nan wajen kamar haka. Ga wani notification ka gan shi, za ka zo ka shiga kamar haka. Idan ka shiga cikin notification ɗin nan, za ka ga wayannan abubuwan duk a kunne suke. So wayannan abubuwan a kunne, so shi yasa wayannan abubuwan suke shigowa cikin wayarka automatically. Me za ka yi a nan wajen? Za ka zo ka rufe gaba ɗaya. To idan ka rufe su, shikenan, daga yau in Allah da ka rabu da waɗannan abubuwan. So ta ina ake rufewa? Za ka zo ka danna kan wannan on. Kaga wannan an sa on kenan, a kunne suke gaba ɗaya. Za ka maida su off yanzu kenan. Za ka danna kan wannan, idan ka danna, kaga sun ɗauke gaba ɗaya, an yi blocking ɗinsu. So shine hanyar da za ka bi waɗannan abubuwan su daina shigowa cikin wayarka. Insha Allah daga yau wayarka ta daina yawan seizing, sannan kuma ta daina shan data sosai. Mun gode, mun gode, mun gode sosai da sosai. So ɗan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. Ta wata ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi. Insha Allah za mu binciko bidiyoyi, duk abin da ya kamata mu kawo muku, insha Allah za mu kawo muku. Mun gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.